Shi sa kaga ai ba abin da wato ya kai mace ƙarya. To ga misali guda biyar, ga misali guda biyar. Nan ana kiransa leɓe, amma akwai abin da ake shafa masa ya koma ja. Kai ka san ba jan ba ne, ita ta san ba jan ba ne. Ko? Nan kumatu ana shafa masa jar hoda ya ja. Kai ka san ba jan ba ne, ita ta san ba jan ba ne. Kan gira ana sa mata gira ta yi baƙi ƙirin. Kai ka san asali ba baƙar bace, ita ta san ba baƙar bace. Ido ana sa masa eyelash, a sa masa wani abu da za a liƙa. Eh, wannan abun da aka liƙa kai ka san ba haka ba ne, ita ta san ba haka ba ne. Sannan za ta zo nan wajen farcenta ta sa masa jan farce. Wannan jan da aka sa ko kore ko shuɗi ko waye ko waye, kai ka san ba nata ba ne, ba haka nata yake ba, kuma kai ma ita ma ta san ba haka ba ne. Ko? Dan za ta zo ta yi ƙunshi ta zane jikinta, wancan duk abin da ta zana ka san ba haka take ba. Haka za ta zo ta ɗora gashin da ba nata ba, za kuma ta zo ta dandake haƙorinta ta yi wushirya, duk ka san ba nata ba ne, amma dai duk a tafi a hakan, haka ake tafiya. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. To sai suka ce illar da ta sa Annabi ya hana wannan mata dan ka a cuci miji ne, ko kuma dan kada a ɗora najasa a kan jiki. Domin misali idan mace ta siyo gashi, gashin nan na wata mata ne, ya halatta ka ga gashin wata mata ko da ba a kanta yake ba? Ya halatta a ɗauko gashin wata mata a siyar? Idan aka ɗora maka gashin wata mata a jikin gashin matarka, to kai za ka yi laifi uku. Laifi na farkon, ka kalli gashin nan, ka kalli gashin ajanabiya wanda ba. Idan aka ɗora maka gashin wata mata a jikin gashin matarka, to kai za ka yi laifi uku. Laifi na farkon, ka kalli gashin nan, ka kalli gashin ajanabiya wanda ba na matarka ba. Na biyu, in ka taɓa gashin nan, ka taɓa gashin wanda ba muharramarka ba. Sannan na uku, ka siyo najasa, ga wanda suka ce siyan gashi najasa ne, ko kuma waɗanda suka ce haramun ne siyar da wani part na jikin ɗan adam, kuma gashi part ne na jikin ɗan adam. Suka ce waɗannan abubuwan guda huɗu su ne dalilin da suka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah an ci mai ƙara gashi da wacce ta ƙara mata. To sannan sai zama ba ƙarawa aka yi ba, ba gashi ba ne, gashin ba na mutum ba ne kwata-kwata, duk lissafin nan da muka yi ba na mutum ba ne, na dabba ne. In na dabba ne ya halatta? Suka ce gashin dabba ita ma dabba kala-kala ce, akwai dabba da ake ci, akwai wacce ba a ci, akwai dabba gida, akwai ta dawa, akwai dabba da aka yanka, akwai wacce ba a yanka ba. To gashin wacce ake nufi? Suka ce in gashin dabba da aka yanka da ai asalin gashin halal ne, tunda ana cin fatan ma balle gashin. Kenan asalin gashin dabba, idan matarka ta kwalliya da gashin dabba, idan ka taba gashin dabba kan akuya ka taba, ma'ana gashin akuya ka taba, ko gashin tinkiya ko gashin rago, taba gashin rago haramun ne? Ganin gashin rago haramun ne? Ɗora gashin rago aka haramun ne? Suka ce to kun ga a nan ba gashi ba ne wanda yake ba nata ba ne, ba na mutum ba ne, na rago kuma ragon wanda ya halatta, ba kuma na mushe ba ne, ba kuma na jaki ba ne, ba na alfa, ba na abubuwan da aka hana cin su ba ne, ko da an yanka su. Suka ce to mas'ala ta biyu kenan. Mas'ala ta uku sai ya zama ba ma gashin ba ne, ba na mutum din ba ne, ba na dabba ba ne. Zuwa aka yi masana'anta aka kera shi, an kera shi ko da roba ko da ulu ko da kattani ko da auduga ko da rama ko da wani abu. To wannan za a kira shi gashi lugatan, tunda Annabi ya ce gashi, wannan zai zama gashi lugatan au islahan? Suka ce ba gashi ba ne. Suka ce to tunda ba gashi ba ne shi ya halatta, tunda ba gashi ba ne. Ko wannan Imamun Nawawi a cikin Sharhun Muslim da kuma Imam Ibn Hajar Asqalani. Shi yasa an ka karanta hadisi kaka kalli matanin kaɗai, kuma ka duba abin da fuqaha suka faɗa ƙarƙashin sa, shine zai fito maka da ma'anar hadisin. In baka ba sai ka ɗauki hadisi ka je ka buga shi a babin da ba na yake shiga ba, ko kuma ka fitar da shi, ko ka ɗauke shi am ba am ba ne, ko ka ɗauke shi khas kuma am ne, ko kuma kai masa illa da ba illarsa ba. Da haka illar hadisin shine annajis wal wa me wa bai'u sha'aril insan, ko najis ko gishu.